الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقيل
Wata maganar aka ce
كانا ملكين من بني إسرائيل فمسخهما الله.
Da Haruta da Maruta wasu sarakuna ne daga Bani Isra'ila. To suka yi saɓon Ubangiji, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shafe su, ya mai da su sandararrun abubuwa.
أكاو السمرقندي.
A Samarakandiyu ne ya hakaito wannan magana.
والقراءة بكسر اللام شاذة.
Amma ƙira'a da cewa wa ma unzila alal malikaini, wannan shazza ce, ba a karatu da ita.
فمحمل الآية على تقدير أبي محمد مكي حسن.
To kaga takadirin nan na Abu Muhammadin mai madaukar ayan nan a bisa takadirin nan na Abu Muhammadin Makki, kyakkyawa ne wannan fassarar da yayi.
ينزه الملائكة ويذهب الرجس عنهم.
Yana tsarkake mala'iku kuma yana tafiyar da dauɗa gabarin mala'iku.
ويطهرهم تطهيرا.
Kuma yana tsarkake su tsarkakewa.
وقد وصفهم الله بأنهم مطهرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya siffanta mala'iku da cewa su tsarkaka ne.
كرام بررة.
Kuma sannan su masu girma ne, masu bin Ubangiji ne.
لا يعصون الله ما أمرهم.
Kuma Allah ya siffanta su da cewa ba sa saban Ubangiji kan abin da Allah ya umarce su.
ومما يذكرونه قصة إبليس.
To kuma yana daga abin da su irin wa'ancan malamai suka faɗa na cewa sai fa an samu mala'iku waɗanda suke masu laifi, waɗanda ba ɗa'a suke ba. To yana daga cikin hujjarsu da suka faɗa ƙissar Iblis.
وأنه كان من الملائكة.
Ba Allah ne ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una illa Iblisa? Da a ce Iblis ba mala'ika ba ne, Allah ya faɗe shi ya ce illa Iblisa? Gashi kuma Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una, mala'iku suka yi sujada gaba ɗayansu illa Iblisa. Iblis ne kawai bai sujada ba. To suka ce tun da kaji Ubangiji ya toge Iblis daga cikin mala'ikatu wanda ya ce kulluhum ajma'una, to alama ce da ta nuna shi ma Iblis mala'ika ne. Suka ce hujjarsu kenan da ta sa Iblis ma ba shine shugaban lalatattun duniya ba. Duk wani lalatacce shedan shine jagoransa, Iblis.
وأنه كان من الملائكة ورئيسا فيهم.
Kuma cewa shi wato Iblis yana daga cikin mala'iku kuma shi ne ma shugabansu.
ومن خزان الجنة.
Kuma yana daga cikin masu hidima aljanna, masu gadin aljanna.
إلى آخر ما حكوه.
Har dai zuwa ƙarshen abin da aka suka hakaito na faɗar hujjojin nan nasu.
وأنه استثناه من الملائكة بقوله فسجدوا إلا إبليس.
Kuma gashi ma Ubangiji ya toge Iblis daga cikin mala'iku, da ba mala'ika ba ne ya toge shi daga cikin mala'iku, ya ce duk mala'iku suka yi sujjada illa Iblisa, sai Iblis ne kawai bai sujjada ba.
وهذا أيضا لم يتفق عليه.
To wannan ma in ji Alƙali Iyad ya ce wannan fassarar da kuka tafi a kanta, to duka maganganu ne wanda ba a samu malamai sun ittifaki akan wannan ba. Maganganu ne wanda suka yi harshen damo, wannan tayi nan, wannan tayi nan.
بل الأكثر ينفون ذلك.
Bari ma dai in ji Alƙali Iyad, mafi yawan malamai sun tafi akan saɓanin wannan fahimtar da kuka tafi a kai.
وأنه أبو الجن كما آدم أبو الإنس.
Shi Iblis uban aljanu ne, aljanu shi shine ubansu, kamar yadda annabi Adamu shine abul bashar, baban mutane. Yadda abin yake kenan, ba mala'ika ba ne.
وهو قول الحسن وقتادة وابن زيد.
To wannan shine faɗi na a ainihin wato Alhassan da Qatadatu da Ibn Zaidin.
وقال شهر بن حوشب.
Shaharu dan Haushabu ya ce
كان من الجن الذين طردتهم الملائكة في الأرض حين أفسدوا.
Shi Iblis ya kasance daga cikin mala'iku, daga cikin aljanu waɗanda mala'iku suka zo suka kore su a ban ƙasa lokacin da suka dinga barna, suka dinga barna. To sai Allah ya turo mala'iku suka kore su, suka hallakar da su.
والاستثناء من غير الجنس شائع في كلام العرب سائغ.
Da kuka ce kuma fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblisa, ko fasajadu illa iblisa, to wannan duka da kuka faɗa baya nuna cewa Iblis mala'ika ne. Domin duk wanda isan ilimin larabci, ya san harshen larabci, ya san ana yin istisna'i munqadi, istisna'i wanda yake ba daga cikin mustasna minhu za a toge ba, daga wani abun ne daban. Kaman kace a qamal qaumu, qamal qaumu, mutane duk sun tashi. Kaga illa zaidun ko illa zaidan. Kaga zaidu ai mutum ne, ina cikin qaumu. To amma an kace illa himarun fa, duk mutane sun tashi banda jakin nan. Kaga jakin ai ba cikin mutanen yake ba, kuma a larabci ana yin haka. To da haka ko da an ce mala'iku, mala'iku, kaga ba a nufin iblis yana daga cikinsu. E, istisna'i ne min gairil jins. To a larabci kuma ya yiwu hakan akwai shi.
وقد قال الله تعالى ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
Kaman gashi ma Allah ya faɗa a Qur'ani, ma lahum bihi min ilmin, ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi illa ittiba'az zann. To kaga yanzu ittiba'u zanni aba a cikin ilimi yake ba, wani abu ne daban. Bin zato, ƙagen ƙarya, ai ba ilimi ba ne. To gashi kuma an kawo cewa malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi, sai aka toge abin da shi baya cikin ilmu, ita ne ittiba'u zanni, bin zato kenan.
ومما رووه في الأخبار.
Yana daga abin da suka ruwaito shi a cikin labarai.
أن خلقا من الملائكة عصوا الله فحرقوا.
Cewa wasu halittu da yawa daga cikin mala'iku suka sabu Ubangiji sai aka ƙona su.
وأمروا أن يسجدوا لآدم فأبوا فحرقوا.
Aka ce su sujada ga annabi Adamu suka ƙiyarda sai su yi sujadar sai aka ƙona su.
ثم آخرون كذلك.
Sannan waɗansu ma aka ce su yi sujadar ga annabi Adamu su ma suka ƙiyarda aka ƙona su.
حتى سجد له من ذكر الله إلا إبليس.
Har sai da aka zo kan waɗanda Allah ya ce su yi sujadar suka yi sujadar, sannan a cikin su Iblis ne kawai bai sujadar ba.
في أخبار لا أصل لها تردها سهاو الأخبار.
A cikin dai wasu labarai waɗanda san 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 ba su da asali, duk waɗannan faɗa ne ba su da wani asali waɗannan zantuka, wanda ingantattun zantuka da abin da Allah ya faɗa ya kore wannan abin da aka faɗa ɗin nan.
فلا يشتغل بها.
Ba za a shagalta da wannan ba.
والله أعلم.
To Allah shine dai masani.
الباب الثاني.
To an fita daga nan kuma To yanzu an dawo albabu sani, babi na biyu, shi kuma wani zance za a shiga kuma daban, ba irin wannan wanda aka yi a baya ba.
فيما يخصهم في الأمور الدنيوية وما يطرأ عليهم من العوارض البشرية.
Yanzu wannan babi zai yi magana ne cikin abin da yake banci annabawa a cikin al'amuran duniya. Ya shugabanmu yake da lamarin duniyan nan da muke rayuwa cikinta, da kuma abin da yake bujurowa a gare su na daga abubuwan da suke bujurowa na bashariya. Yaya shugabanmu yake da da'irar bashariya?
قد قدمنا أنه صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والرسل من البشر.
Mun gabatar cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama da sauran ‘yan uwansa annabawa da kuma manzanni ga baki ɗayansu daga mutane ne, mutane ne. Allah bai sanya shugaba da sauran ‘yan uwansa annabawa wani jinsi ne na daban, a'a, mutane ne. Qul inna ma ana basharun mislukum. Shi basharu, abin da ake nufi da basharu shine ɗan adam gashi da kai da ƙirji da wuya da hannu da komai, da yadda aka suranta shi aka halice shi. Ina ido gashi, ido gashi, ina baki gashi, ina hanci gashi, komai na sassan jikin ɗan adam gasu sun tabbata kuma suna aiki, to basharu ya samu. To shugaba da Allah ya halicce shi basharu ne, mutum ne. Shehu ya ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Sirful haƙiƙi wa rabbi da Hasan mahu. Mutum ne ƙwarai. Ba a jinsin aljanu ya fito ba, ba a jinsin mala'iku ya fito ba, ba a jinsin wata halitta nau'i nau'i na halittun ruwa wanda Allah kaɗai ne ya san adadin kalolin halittar da i a duniya. A inda ya zaɓe shi zai fito a cikin da'irar bashariya zai fito. Yasa Allah ya ce wala qad karramna bani adama. Mun girmama ku, mun girmama ku. Wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati. Allah ya ce kun ne muku haka, amma fa shugaban kaunu yana cikin ku. Manzo Allah mutum ne. Nan ne aka gwanintar ubangijin ta kasaita mala. Kasaitar tasa nan ta bayyana. Gwaninta ce wacce ita mai banta ajibi ya haɗiye, ya tsara ɗan adam da wannan jismi nasa alkasif mai kauri, wanda shi yanzu da an ɗauke shi an sa shi a ɗaki aka kulle shi sai dai ya mutu a ciki, ba zai iya fitowa ba saboda kasafar da take tare da shi. Abubuwa ga sunan iri-iri wanda suka kewaye ɗan adam da sirrin bashariyarsa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya kaddara cewa annabawa mutane ne. Mutane ne. Duk wasu waɗansu mutane da ake ganin salaha a jikinsu, ake ganin matsayinsu, ake ganin darajarsu, mutane ne. Mutane ne. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, wannan ƙa'ida sai an ajiye ta. Duk daddakar gidauniyar mahabba idan an yi ta to ana nan ala bisa shari'ati, da an kauce nan to an tafi yawo kuma. Ka ce manzan Allah bawan Allah ne, shugaban halitta Allah ne. To da annabawa dukkaninsu mutane ne. To
وأن جسمه وظاهره خالص للبشر.
Cewa jikin shugaba da zahirin abin da ake gani a tare da shi mutum ne Tsantsa mala nan abun mamakin yake. An tambayi na Aisha yaya ike rayuwa a cikin gida? Ta ce yana rayuwa a cikin gida ne yadda kake ganin nagartattun mutane suna hidimta wa iyalansu. Sai ka zo ka tare yana shara, sai ishare gidan gaba ɗayansa. Shi shugaba ma gaba ɗaya a yadda aka siffanta shi a cikin gidansa ya khdumu lil ahlina, aikin ahalin gidan yake yi, ba wai zama kurin yake yi ya hakimce a gidan ba. A'a, aiki zaka tare yana ta yi. Wata ranka ga ya ɗauki rigar ɗaya daga cikin iyalansa yana ɗinke musu jikin ɗinkin riga. Wata ranka zo ka tarar ninke musu kaya yake ta yi. Wata ranka zo ka tarar ko baƙi za a yi an niƙa gari ana so a tace shi, sai ka tarar shi yake yin wannan tatar kansa. Wani lokacin ka zo ka tara an riƙe masa nama ina ta yankawa, ga nauyin akawanu a wuyansa kuma. Allah ƙara masa tsira da aminci. Sai kuma ya tashi ya ce yanzu kasuwa za shi, sai ya je kasuwa ya siyo kaya, ya ɗauko kayansa ya taho. Wata ran ma wani sahabin ya gani zai ɗauka ya ce, ni da ni na ɗauko, ni na siyo, ƙyale ni ɗauka yana. Shugaba kenan. Idan tafiya za a yi, in ya lura da tsawon tafiyar ba ta da nisa, sai ya ɗauko jakinsa ya afuru sai ya hau. Sai ya hau. To idan ka koma wannan fasalin, sai nan za ka tabbatar da cewa Ubangiji da ya ce, Ƙul inna ma ana basharun, wannan bashariyar to haka yake. Ya hau jaki dil asabar da safe zai ɗauko jakinsa sai ya hau sai ya tafi masallacin Quba. Wani lokacin a sa siddi a kai, wani lokacin ya hau ba siddi ba komai, a haka zai hau kan abin sai tafiyarsa. Alayhi salatu wassalam. Idan ya zo guri ya ga an mai shimfiɗa sai ya zauna. In ya ga ba a sa shimfiɗa ba ya zaman sa a ƙasa. In ta kama makwanciyarsa zai haka ya kwanta a haka. Ai, subhanallah. Rayuwarsa akwai lamari mala. Shi yasa Ubangiji cikin karamcinsa wa'inda duk suka yi ido biyu da wannan zatin to ba irin sauran mutane ba ne. In dai a rayuwarka an kaddara maka ka shigo eriyar wannan lokacin, ka sa wannan zatin a idanka, to yanzu kai ba sauran irin sauran mutane ba ne. Ba yadda za a cin ma in dai da awar sairi ne zuwa ga Allah, iya ƙwayar ganin ka da wannan zatin kurin. Amma kuma basharu ne, mutum ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai idan ya ga tafiya kuma tana da tsaho sai ya hau doki. Idan ya ga kuma ba dokin zai hau ba sai ya hau taguwarsa, atba'u ko kasuwa'u, sai ya hau sai ya tafi. Idan ta kama kuma sai ya tafiyarsa a ƙafa, ita tafiya a ƙafarsa sai ya ji a ƙasar Madinati, can ƙarshen wajen gari Madina. Sanda Sayyidi Ibrahim al-Mu'azzam yana can, ɗansa wanda aka kai shi raino gidan wani makeri, kaga galibi a ƙafa yake zuwa. Yadda sahabbai, ku zo mu je mu ziyarci Ibrahim al-Mu'azzam. Well, a kai shi a ɗauko masa shi ya dinga kallonsa. Wata ran aka ce Ibrahim ba lafiya, ɗauke shi. To kuma ashe lokacin tafiyarsa ya yi. Idan ya fito ya ga zai yi tafiyar, sai ya wani lokacin sai ya duba ma ya ga suwaye za su raka shi. Ya fito ya ga ahalin sufa ne gaba ɗayansu za su yi rakiyar, kuma duk ba mai riga a ciki. Sai ya koma shi ma ya lulluɓa mayafi.
Ya ga duk ba takalma kafarsu, shi ma ya cire nasu takalma. Ya mu tafi haka. Malam. Allah ƙara masa tsira da aminci. To haka shi basharu ne, mutum ne sallallahu alaihi wasallam, ba a cikin da'irar mala'iku yake ba, ba a cikin da'irar aljanu yake ba, a cikin yadda tsarin da Allah ya gina ɗan adam mutum basharu, a haka aka fito da shi. To.
يجوز عليه من الآفات والتغيرات والآلام والأسقام وتجرؤ كأصلهما بما يجوز على البشر.
Zai yiwu, yana yiwuwa a gare shi irin abubuwa da suke samun ɗan adam. Duk wani yanayi da yake samun ɗan adam, shugaba yana samun kansa a ciki. To amma tare da haka shi ya bambanta da su a nan gurin kuma a wajen karɓar waɗannan halayen.
نعم.
Ɗan adam ba zai yiwu a ce yadda kake jin ka yanzu ba ciwon kai, ba rashin lafiya, ba komai, da'iman wa abadan a haka kake, ba zai yiwu ba. Yanzu gobe ta yiwu sai ka tashi da ciwon kai, sai ka ji wani ya ce jiya kwana na yi wallahi ban rintsa ba, kai na ciwo yake, wallahi jiya ji ne jikina kamar an mun duka. Wannan ba siffar basharu ba ce? To ita mai rainansa ta ce tun da yake a duniya bai taɓa kai ƙara ba. Ta ce sagiran wala kabiran, sanda yana zanin goyo bai taɓa kukan yara ba. Munajati kurin yake da Allah. Wannan shugaba kenan mala. Ta ce kuma tun da aka aiko shi ya gaya maka ya ce jiya kwana ne ban da lafiya, ba taɓa ji ba, ba taɓa jin haka ba. Shi kullum ganin Allah yake yi, amma mutum ne alayhi salatu wassalam. To wannan afatu kenan, mutum ya tashi da ahwalu irin na ɗan adam. Yana daga cikin afat da ɗan adam yake tashi da su, haka kurun wutaran ka ji zuciyarka kurin tafasa take ta yi, ba gaira ba dalili a ji ka kwaɗa wa yaro mari yanzu yanzu, kuma ba laifi ya ma ba, ɗan abin da yi ɗin bai kai aimarin ba, amma kai ne kake cikin halil ƙabdi, an danƙe zuciyarka a lokacin nan. To shi a nan gurin ma buɗe ƙofa yake don koyar da talikai ilimai da ba su sani ba.
الله.
Buɗe ƙofa yake yi don wato al'adar basharu idan aka yi masa abin da ba daɗi, to shi ma mara daɗin yake yi. Ya ce ai mutum ne ai, amma shi fa malam idan irin wannan abin ya shigo shi kenan, sai ka ji kuma wani abu ne na musamman wanda kawai ƙarfin insaniya ce da ainihin inayar Allah take kwararowa kansa. Kaga abin da ya faru a gidansa, ba ya fito masallacinsa ya zauna ba, sai da ya yi wata guda bai shiga gidan ba, saboda yana ganin wannan ita ce maslahar da su matan gidan za su samu hankalinsu ya dawo jikinsu idan ya zo su ta ba shi haƙuri. Ka gani, sai da ya kwana 29 bai shiga gidan ba. To ran na 29 sai ya shiga. Sai na Aisha ta ce, ai saura kwana ɗaya. Wani basharu ne zai iya cin wannan jarabawa nan? Sanda zan karya ki, wane ne, waye zai mun magana? Eh? To amma kaga shi a gurin saboda basharun ne wa laysa kal bashari. Sai ya ce da ita, ai ka'ida duk watan Ubangiji kwana 29 yake yi. Sai dai idan wani dalili ya zo, sai wani abu sai izo in rufe watan mai fito ba a gan shi ba.
نعم.
Don haka idan an zo sai a cika sa, in ya so sai a cika idaya.
Amma ƙa'idar watan da duk Allah zai halitta a doron ƙasa a cikin sama, to kwana 29 yake. In kwana 29 suka wuce, to an halicci sabo, yanzu ba wancan watan ba ne.
صلى الله.
Yanzu an fita daga maganar wannan mafishin gaba ɗaya, yanzu kaunu ya sa a gaba yake koya musu karatu.
صلى الله عليه
To shine yasa ake cewa Muhammadun basharun wa laysa kal bashari.
Gaskiya.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi.
To kaga afatu na canje-canjen jikin ɗan adam, shi manzo Allah ya fi ƙarfin su. Ƙwarai. Sai a yi abin da ya zo sai ya mai da shi ga Allah. Yasa shi ke cewa wato wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin. Eh, ko da wani abu ya zo na abubuwa sai ya mai da shi ga Allah. To wata gayyurata da canje-canje shi ma yana yi wa gare shi. Dan adam yana ƙarami haka, ina tasawa ina tasawa, canje-canjen al'amura suna zuwa gurinsa. Haka ya halatta ga annabawa a ga haka tare da su. Wal alam, da raɗaɗi da zafi, abubuwa na jin zafin abu, haka zaka ga yana faruwa a cikinsu, a ga wani rashin lafiya ko wani abu a tare da su. Sanda aka je Uhudu, da aka je Uhudu, abin da ya samu na rotsan da aka yi masa har shiga gidansa jini ne yake zuba. Shugaba malam, sai da aka zo sai da Fadima ta sa magani a gurin, sannan gurin ya dakata. To wannan saboda basharu ne hakan ta faru a gare shi, kuma wannan abu ne mai yiwuwa tare da su. Wal asqam, da jin yanayin jiki kaman zazzaɓi ko wani abu. Wani ya shiga gidan shugaba, da ita jikin shugaba ya ɗauki hannunsa, ce haka jikinka yake ya Rasulallah? Ce yanzu wannan abin ni duk duniya ba mai irin wannan zazzaɓin. Ita yanzu ninkin abin da ake ɗora mana ake ɗora ma kenan. Yace haka ne mana shugaba malam. Wa tajarru'i ka'sil himam, da kuma yin wafati. Dan adam zai gama rayuwa ya gama, ranar tafiya kuma sai a zo a tafi. To duk ya halatta ga annabawa hakan nan. Ƙwarai.
وهذا كله ليس بنقيصة فيه.
To amma yanzu ka duba kissar wafatin shugaba malam. Ka duba kissar wafatin shugaba, irin ta kowa ce? Inna fatahna laka fathan mubina idza jaa nasrullahi wal fathu. Kaga da fatuhu wannan da wannan fatuhu, in ka hada su daga kan inna fatahna zuwa idza jaa nasrullahi wal fathu, sura 63 ne adadin rayuwar manzon Allah. Allah yana nuna duk abin da za a yi daga akan kanan mabudi na yake. Kai ne mabudin komai. Waje altuka fatihan wa khatiman. To yasa daga kan inna fatahna laka fathan mubina da idza jaa nasrullahi wal fatu, ka irga ka gani. Allah ƙara masa tsira da aminci. To
وهذا كله ليس بنقيصة فيه.
To amma dalilin da isa wannan abubuwa suka halatta za su yi ga manzo Allah, babu tawaya a cikin su gaba ɗaya. Ba tawaya. Da tawaya a cikin waɗannan ba zai yi su ba, saboda shi Muhammadu ne. Shi abin yabo ne. Allah bai rubuta zai yi wani abu na tawaya ba. To da a cikin tawaya a cikin waɗannan, to manzo Allah ba zai haka ba. Ba za a ga haka tare da shi ba.
لأن الشيء إنما يسمى ناقصا بالإضافة إلى ما هو أتم منه وأكمل من نوعه.
Domin shi abu ana cewa tawaya ne idan an haɗa shi da wanda ya fi shi tawaya.
بالإضافة إلى ما هو أتم منه وأكمل من نوعه.
Da abin da za a ce idan an rafa shi zuwa wanda ya fi shi cika. In an samu wanda ifi wannan cika, ya ce wancan tawayayye ne.
To shi ko wannan gabaki ɗayan duk wani ɗan adam akan layin da ya zo kenan. Sai shugaba kuma mazaya da martabobi suka Allah ya lulluɓe shi da su, inda ya fifici talikai kuma duk akan waɗannan abubuwa.
وقد كتب الله تعالى على أهل هذه الدار فيها يحيون وفيها يموتون ومنها يخرجون.
Allah ya rubuta ya tabbatar ga ma'abota wannan gida na duniya, fiha ya hayauna, ya rubuta a nan za ku rayu, a nan wannan ƙasar. Shi yasa duk abin da turawa suke yanzu rashin hankali ne. Ku dai je ku ta bincikawa kuna gano halittun Ubangiji don a yi izina da kan lamarinsa. Amma ku ce yanzu za a tashi daga wannan duniyar a tafi can wata duniyar a je a rayu a can, ba ku da wannan ikon. Ba inda za a je wallahi. A nan gurin kowa zai rayu. A nan Allah ne faɗa. A nan na halicce ku, to a nan za ku rayu, a nan za ku mutu, a nan kuma za a tashe ku. To kowa zai rayu a nan. Wa fiha ya mutuna, kuma kowa a nan zai mutu. Mutuwa an wajabta ta ga kowane ɗan adam sai ya mutu. In ka kalli wannan kaɗai ma ya sai baka tsoro. To ta ina zan bi in ratsewa hanyar mutuwa? Ina Amerika, ina Ingila, ina Faransa, wanda ake ta fito da kayan jin daɗin rayuwar duniya. To a yi ƙoƙari a toshe ƙofar mutuwa mana. Zai yiwu? To ba a ma doshi wannan hanya ba har yanzu. Ba iko, wallahi sai mutum ya mutu. Mutuwa Allah ya ce na rubuta ta hatiman sai kowa ya mutu. To haka ne. Wa min hayu juna, kuma daga cikin ƙasar da za a fito. To annabawa ma duka a nan suka rayu, a nan kuma suka yi al'amuransu, a nan suka koma ga Allah.
وخلق جميع البشر بمدرجة الجير.
Allah ya halicci dukkan talikai a ainihin wato tafarki na caccanjawa. Yawwa, caccanjawa. Daga wannan hali a tashi a koma wannan hali. Kullu yaumin ɗan adam a haka yake, a cikin canjawa yake.
فقد مرض صلى الله عليه وسلم واشتكى.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi janti. Yayi janti. Sannan kuma ya a jikinsa ya ji raɗaɗi a cikin wasu gaɓoɓi na jikinsa. Yawwa, har abin da hannunsa wani lokaci sai ko wani abu ne ya bige hannun ɗan yatsansa sai jini ya dinga fitowa. Amma saboda shi ya bambanta da mutane, yana jin wannan raɗaɗin hannun sai ya ce hal anti illa asbu'in da miti wa fi sabilillahi malakiti. Ke fa ba komai ba ne, ɗan yatsa ne wanda jini yake fitowa daga jikinki, amma ki yi haƙuri akan tafarkin Allah ne. Yake gayawa hannun nasa. Allah alaihi wasallam.
وأصابه الحر والقر.
Sannan kuma saboda basharu ne shi, lokacin zafi ya same shi. Idan lokutan zafi suka zo sai kaga ya sa tufafi mai ainihin wato ba mai kauri ba, saboda yanayi kuma dama a halittarsa sai wujudi akwai gumi, mai gumi ne, ina jin zafi. To sai sau da yawa ma an ce wani lokacin idan irin wannan lokacin ya zo sai i tattare har nan wajen dantsansa za a gani a waje, ya jajjanye tufafinsa duk ƙaurin ƙafafuwansa duk su fito. Dan yana zauce ya zauna haka. Dan an ce ga wane ya zo, ya ce ya shigo mana haka. An ce idan sai na Usmanu ne kurin ya zo, zai ce idakata kai ya shigo, sai ya tashi duk ya jajjawo hannuwan nasa haka. Shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To ya ji yanayin zafi, wal qarru ya ji kuma yanayin sanyi.
Saboda
Saboda wancan aka ce ana mamaki, ya ce ai mala'iku ma kunyarsa suke ji, ce ni ma kunyarsa nake ji. To kuma ya auri 'ya'yan manzan Allah guda biyu. To ya ji wannan yanayin zafin da yanayin sanyin. Wannan abun biyu sai ya ce da Sayyidina Ali, kai kuma na yi ma izini kaka ji su. Sayyidina Ali baya jin zafi baya jin sanyi. Dan a ajiye maka alama kar kafa ka ta zurma kuma kai ta tafiya ga ɗaukan mutum ne kamar kowa. Sayyidina Ali ana hunturun sanyi wanda mai yanke gaba shi sai ya sa ya karamar riga ya fito wasu. Baya jin sanyi kuma baya jin zafi.
وأدركه الجوع والعطش.
Kuma buƙatar cin abinci, yunwa kenan, wal adashi da kishirwa sun riske shi. Lokacin ya ce a ainihin wato ya ɗauki dabino yana ci, sai ya ce kwanansa 4 kenan bai ci komai ba, alayhi salatu wassalam. Kuma sau ɗaya ma yake cin abinci a rana, sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin ruwa kuma i daɗe bai sha ba, ko an tafi yaƙi sai ya ce a kawo ruwa sai ya sha, sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da ake kawo ruwan da zai sha, akwai gorar da ake zuba ruwan a ciki, sannan kuma akwai lokacin da yake tace wannan ruwan ba da an zuba yake sha ba. Sannan kuma idan ya zo shan ma akwai yadda zai da 'yan yatsun da zai kama shi kofin da zai sha. Akwai ɗan yatsan da in ya kama san ba zai sa da shi ba. Duk asararu ne na Allah. Shi ɗan adam gama gari duk ya san waɗannan abubuwa, kaga bai san su. To wannan tsananin jin yunwa da jin ƙishirwa har ma ya ɗaura dutse a cikinsa. Amma sai da Fadima Allah ya ƙara yadda a gare ta, Sayyidina Imran ɗan Husaini ya ce a gabana ta taho, da ta taho shugaba ya kalle ta sai ya ce Allah ina roƙonka ka ɗauke wa ‘yata jin yunwa da ƙishirwa. Sai da Fadima ita ba ta jin ƙishirwa ba ta jin yunwa. Ƙwarai. Ya lamunce mata malam. Sallallahu alaihi wasallam.
ولهقه الغضب والزجر.
Sannan kuma fushi ya riske shi idan aka je fagen yaƙi ko ana zaune a gida wani abu ya faru, akwai wata jijiya idan ta fito a tsakiyar goshinsa, to waɗanda suka san shi sai su ratse masa, sai su kauce daga gurin. Sai kuma ka ga yana fuskarsa tana walwali malam. Kuma baƙi in suka zo su ta ganin murmushi a tare da shi. In kwa jijiyar nan ta fito, to fushi ya kai muntaha. Sai ka tashi ka bar gurin nan malam. To gazab kenan, fushi, amma baya fushi sai an taba ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Da kuma kosawa, azzajaru kenan, sallallahu alaihi wasallam.
وناله الإياء والتعب.
Sannan kuma al'iya, abin da ake kira a haƙƙin waɗansu a ce gajiyawa. To a ci ku shugaba sallallahu alaihi wasallama maɗaukakan himmomi ne da shi. To a zahiri dai haka idan za a yi doguwar tafiya ma kaga ai taguwa yake hawa saboda sha'anin tafiya, sai ya hau abin hawa haka nan ko gajiyar tafiya. Amma kuma tare da haka an gaya mana cewa fa a halittarsa shi sabudul asabi ne shi. Abin da yake jawo gajiya a jikin ɗan adam ai gajiyar jijiyoyi ne. Idan sun yi aiki da yawa to shikenan sai su ji gajiya lokacin da suka samu hutu. To shi kuma shugabanmu jijiyoyinsa gaba ɗaya a sake suke, ba su taɓa gajiyawa ba. Gaɓoɓinsa sakakkun jijiyoyi ne da shi sallallahu alaihi wasallam.
ومسه الضعف والكبر.
Sannan shekaru sun shafe shi. Eh, sun shafe shi sallallahu alaihi wasallam. Eh, masahu da'afu wal kibar, da shekaru dai a ce ka shekara 60, to ƙarfinka ya ragu sama da a ce yau shekararka 30. In ka lissafa ka auno sanda kake shekara 30, yanzu kuma shekararka 60, ka san akwai rauni a jikinka. Haka in ka kai shekara 80, ka san ba irin kana shekara 20 ba ne. To irin wannan tsari ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sai dai shi kullum fa Allah yana ajiye alama fa, kar fa ku zarce ku ajiye sha iyanan gurin fa. Tun daga hadisai guda biyu an karanta, hadisin Nana Hafsa da Nana Aisha. Nana Hafsa ta ce ya rage saura shekara ɗaya cif zai wafati. To sallar dare da yake yi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce sai idan yana karatun sallah, karatun sallan nan da ike mai daɗe wannan, ta ce sai muka ga kuma yana yin wata al'ada da a da baya yin ta. To kai tsaye sai suka ce saboda yanayin shekaru ne malam, da yanayin girma. To amma tsaya ka kalli abin fa da kyau. Idan ya a ƙa'ida da a tsaye yake yin sallar gaba ɗaya, to shikenan. Nana Aisha da sai da Hafsa suka ce ya rage saura shekara ɗaya zai wafati. Kaga yana shekara 52, 62 kenan. To idan ya zo sallar, to shikenan sai ya fara yi a zaune. Karatun sallah a zaune yake yi, alayhi salatu wassalam. Nana Aisha da sai da Hafsa suka ce sai ya rage saura aya 40 sai ya miƙe tsaye. To gwada kai aya 40 ɗin a tsaye ka gani. Idan gadon bayan ka bai ansa ba. Sai ya rage aya 40 sai i miƙe tsaye. To in idan to da can guda nawa yake karantawa kenan? Ta ce in ya miƙe tsaye sai ya karanci aya 40 ɗin nan ko aya 30, sannan sai ya ruku'u kuma. Sallallahu alaihi wasallam.
وسقط فجهش شقه.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sulmiyo daga kan doki, kuma an kawo masa hari na sha'anin yaƙi, aka same shi a tsarinsa na dama ko na hagu.
وشجه الكفار وكسروا رباعيته.
Kafirai ma sun masa rotse ai. Sannan kuma haƙoransa na bakinsa, wato wushiryarsa ta ƙasa, haƙorinsa na ƙasa waɗanda suke kallon manyan nan na sama guda biyu, to ‘yan uwansu na ƙasa a ciki ma a wajen yaƙi an cire guda ɗaya. Ƙwarai. Lokacin da shi Ibn Qami'a ya kawo masa sara, shugaba a lokacin akwai hular sarƙa a kansa. Wato wannan halƙa-halƙa ƙawanyar jikin wannan rigar sarƙan nan ta maƙale a jikin kansa. Zubairu ɗan Awwamu ne ya zo zai cire masa, aka kama aka jawo ta, sai ta ƙi fitowa. Ya sa bakinsa ya riƙe ta da kyau, da icizga ta sai haƙorinsa ne ya fita, shi mai jawowar. Amma ƙarfin yana ciki bai fito ba. Duk dan ya cece mu malam, ya sa mu dinga bauta Allah mu samu aljanna. To duk an yi wannan shine ai da aka cire ƙarfen, to kuma jinin kin tsayawa yi, yayi ta zuba, yayi ta zuba jinin nan har izo gida jinin zuba yake. Alayhi salatu wassalam. To
وسقي السم.
sannan kuma an ba shi guba ya sha. Su ƙiya summa. Eh, shine ka dinga dafa'i, ka dinga neman tsarin Allah. A Haibara ne aka yi wannan.
Ita Zainab ta sa lokacin ta sa ta zo ta samu ta tambaya ta ce, idan maza kun kasa yin tafiyar da shi gabarin doron ƙasa, ta ce su mata bari su gwada su gani. Shi ne ta je ta me ya fi so? Aka ce da ita naman akuya. A naman akuya me ya fi so? Ta ce aka ce da ita karfata gaba. Shi ne ta je ta samu ta gyara ta, ta zuba maɗas a ciki wanda mutum yana sha zai, yana ci zai mutu. Yana ci zai mutu. Ta gyara ta kawo gaban manzan Allah. Kuma ta ƙi tafiya, ta koma gefe tana jiran ta ga me zai faru. To shikenan sahibu shari'ati ya buɗe ya ce wa ya kawo wannan? Aka ce ga ta can tana tsaye tana jiran ya ci abu ya faru. Shine ya ɗauka, ya ce da sahabbai su marmatso, ya ɗauka ya ɗora a bakinsa, sai ya ce kowa ya dakata, nama ya gaya min an sa dafi a ciki. To yanzu wannan mutum ne irin wanda ka sani? Ba irin wanda ka sani ba ne wannan. To shi kenan, shi ne Bishir bin al-Bara'i tuni ya ci. Shi kenan shi a take abun ya mutu. To shi ne kaji abin da ya faru. Ga kuma abin da Labidu ya yi masa. To kaji. To.
وسحر.
Kuma an masa sihiri. An mai sihiri. Aka tura wani yaro ije ya ɗauko abubuwan na akwatin ta shugaba wacce yake taje kansa. A ciki akwai kum ɗin taje kai, akwai madubi, akwai allura, akwai matsefata, akwai kayayyaki ne dai haka na amfani. Aka haɗa shi Labidin ya sa aka je aka ɗauko wannan, ya kakkaryi wani abin da yake da shugaba yake taje kansa da shi. Aka harhaɗa da aka ciri gashin annabi a jiki, aka je aka haɗa da wata tsarkiya da kayayyakin tsafi iri-iri, aka tamke, aka yi musu tamkewa guda guda 12. Aka je wata rijiya, aka je aka ɗau gungume mun dutsen wuta, aka zirma shi a rijiyar, ya shiga rijiyar shi mutumin ya ɗaga abin ya saka a ƙarƙashi. Ne sihiri kenan, sihiri. To shine Ubangiji ya sa aka zo, Imamu Ali shine ya je aka tura ya je ya ɗauko wannan abu. Aka saukan mai da falaki da nasi. To an masa sihiri. Isa kai ma ka yi taka tsantsan da rayuwarka, ka dinga roƙon Allah, dinga roƙon Allah, ka dinga neman kariyar Allah, ka dinga neman tsarin Ubangiji, sai ka rayu a cikin aminci, ka rayu cikin lafiya. Ƙwarai. To.
وتداوى.
Kuma shugaba ya yi magani. Kakka ce aini na san Allah wallahi ba zan magani ba. A'a, kakka yi haka. Ya yi magani sallallahu alaihi wasallam.
وحتجم.
Ya yi ƙaho ma, an sa masa ƙaho, an yi wannan duk ya koya wa mutanen duniya. Ƙaho, ka dinga yin sa. A zo a kafa maka shi, a zuƙo. Idan an zuƙo wajen ya tudu kuma a yayyanka gurin, a kuma mai da shi ta zuƙo wasu datti a cikin jikinka. Jininka mai kyau ƙwallo ɗaya ba zai shiga ciki ba. Ina da matuƙar fa'ida malam. Yana daga abubuwan da in dai kana yin sa to ba za ka ratattake ban ka tsufa. Za ka tsufa sosai amma da lafiyarka da komai da komai naka. To.
وتنشر.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi tawaida shi ma.
وتعوذ.
Sannan kuma ya nemi tsari kuma.
ثم قضى نحبه فتوفي صلى الله عليه وسلم وليك بالرفيق الأعلى.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati kuma buƙatarsa ta cika. Ya ce ala hal ballagtu, na isar muku saƙon Allah? Suka ce wallahi baka rage komai ba ya Rasulallah. Ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida na isar da saƙon da ka bani. Malaika Jibril ya zo ya ce to ya Rasulallah, yau ne ƙarshen zuwa na doron ƙasa, kuma ba zan kuma zuwa ba tunda na kawo maka ayan nan, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To yau mun yi handin uba da ƙasa, mun gama. Sai ka gama aikinka? Sai na gama. Yace to ni ma gani nan kwana 3 zan ƙara, zan taho nan ni ma. Kwana 3 shi ma ya ƙara koma ga Allah. Tun da aka saukar da iza ja'a kwana 40 ya rage zai bar duniya sallallahu alaihi wasallam.
وتخلص من دار الامتحان والبلوى.
Sannan kuma shugaba ya fita daga wannan gida na imtihani, ya fita daga gida wannan gida na bala'i. Eh, duniya gidan bala'i ne. Ƙwarai kowa dai na kallon dai ga yadda dai duniyar take ko? Eh, inda ake ganin cin gaba da wayewa da ci gaban duniya, je ka buɗe TV yanzu kai kallo. Eh, ka buɗe me yake faruwa a ƙasashen duniya. Ba komai sai abu biyu, daga wasa sai kashe mutane, iyaka abin da ake kenan. Ka tsaya ka kalli duniya da kyau a yau, iya abin da ake kenan. Daga ayi wasa a kashe mahaukatan kuɗi, sai kuma a yi ta ƙera bama-bamai ana kashe mutane. To kaga wannan darul imtihan kenan. Da aka shi na Allah rabansa a duniya ba shi da yawa. In dai na Allah ne, to wannan abubuwan guda biyu ai ba shi ne aikinsa ba. Wasa ba wanda ya samu hasken annabi, wasa ba nasa ba ne. Kashe mutane ba nasa ba ne. Shi yana wakiltar wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yana so a samu aminci, a samu zaman lafiya a duniya. To kuma yau duniya ita ba siffar ta kenan ba, ba ga take ba. To shugaba yayi wafati, ya koma ga Allah. Karatun wafatinsa duniya ce mai zaman kanta. Wafatinsa, Sayyidina Ali da Sayyidina Al-Fadl da suka zo, to za a yi masa wanka. Ya za mu yi masa wanka? Ba mu san yanzu me ya kamata mu yi. Haba malam, sai ga hatifi daga sama ina cewa kar ku tuɓe masa kaya, tsarkakakke ne shi hayyan wa mayyita, ba a tuɓe masa riga. Haka haka za ku yi masa wanka, duk saboda shari'a ne ai. Shi tsarkakakke ne sallallahu alaihi wasallam. Da sayyidina Abubakar ya buɗe fuskarsa, gani ya tun da yake a duniya bai taba ganin abu ma mai, sai ga kaman ma bai taba ganin annabi ba. San da iwa fatin nan malam ya buɗe fuskar shugaba, suna ciki suka ji ana dibta hayyan wa mayitan ya rasulullah, ka tsarkaka. Dama yana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Yanzu wani irin alkhairi ne ba ma samu idan muka je Madina. Ai shugaba sallallahu alaihi wasallama nan lamarin Allah yake. Wayanda Allah ya zaba suna ganin haka. Yana ƙara mana imani da shi, ƙara mana imani da shi. To duk shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ya koma ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To lokaci ya cika kuma sai Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya saka wa shaida alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.